Ina masu kiran Barca da gidan talauci? To ku sha kuruminku, ku sha kuruminku tabbas, domin yanzu haka Barca ita ce ƙungiya ta shida da ta fi kowace ƙungiya ƙwallon ƙafa a duniya, in dai magana ake ta samun kuɗin shiga a wannan kakar wasan ta 2023 da 2024 da ta gabata. Alƙaluman da cibiyar komai da ruwanka da ke binciken kuɗi da bayar da shawarwari ta Deloitte ta fitar sun nuna cewa Madrid ce ke kan gaba da euro biliyan 1 a kakar wasa ta 2023 da 2024. Sai zakarun Premier, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, da dala miliyan 872. Sai kuma PSG a matsayi ta uku da take biye mata baya da dala miliyan 839. A mataki na huɗu kuwa Manchester United ce take biyo PSG baya da euro miliyan 770. Mataki na biyar kuwa Bayern Munich ce da take takewa Manchester United baya da euro miliyan 765. Sai Barcelona a mataki na shida da euro miliyan 763. Sauran sun haɗa da Arsenal a mataki na bakwai da euro miliyan 716. Sai Liverpool a mataki na takwas da euro miliyan 714. Sai Tottenham a mataki na tara da euro miliyan 716. Chelsea ita ce a mataki na 10 da euro miliyan 545. Tazarar dala miliyan 216 da ke tsakanin ta farko da ta biyu ita ce mafi girma da Deloitte ta taɓa samu a ƙididdigarta. Kasancewar Real Madrid a na ɗaya bai rasa nasaba da lashe kofin La Liga da UEFA Champions League da ta yi da kuma gyaran da Real Madrid ta yi wa filin wasanta, inda gyaran ya ninka kuɗin shigarta na ranar wasa zuwa dala miliyan 258 a kakar wasa ta 2023 zuwa 2024. Tashin Messi, gyaran filin wasa na Camp Nou da ake yi da kuma gaza lashe kofin UEFA Champions League da Barca ta gaza yi ya yi matuƙar tasiri ga faɗuwar Barca zuwa mataki na shida. Duk da haka, Barca ta yi ƙoƙari duba da manya-manyan ƙungiyoyin da ta yi wa gudun wuce sa'a. Kafin cutar corona dai Barca dai tana matsayi na ɗaya ne, saboda haka hattara dai masu cewa Barca talakawa. Kada a manta kuma Barca tuni ta dawo dokar nan ta 1:1 ta ƙayyade cinikayyar 'yan wasa, wacce za ta ba wa Barca damar sayan 'yan wasan da take so da kuɗin da ta samu. 'Yan amana, me za ku ce? A huta lafiya. Hansi Flick ya gindaya wa Ansu Fati sharuɗɗa. Hansi Flick ya yi haka ne domin ganin Ansu Fati ya goge masa shakku akan ƙoƙarin da yake yi a wurin atisaye da kuma lokacin wasanni. Sharaɗi na farko shine Flick ya buƙaci Ansu Fati akan ya cire tsoro a yayin buga wasa, saboda ya lura ɗan wasan yanzu yana shakku tare da tsoro, musamman wajen dukan ƙwallo da kuma haɗa jiki da 'yan wasa. Sai sharaɗi na biyu, Hansi Flick ya fuskanci saboda yadda Ansu Fati baya sakin jiki, ya buƙaci Ansu Fati akan ya ci gaba da ɗaukar horo zafi-zafi da zafin nama tare da karafkiya kamar yadda kowa yake yi. Hansi Flick ya ce tunda Ansu Fati ba zai tashi ba kuma daga La Masia yake, in dai ya cika waɗannan sharuɗan zai ba shi dama domin sake haskawa. A bayyane take dai cewar Ansu Fati ya rasa ƙwarin gwiwar shi na buga wasa tun bayan da ya samu rauni bayan rauni ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Amma ya tabbatarwa da Hansi Flick cewar zai cika waɗannan sharuɗan, wanda hakan ce ta sa Flick ya yi masa maraba tare da sahalewa da zaman shi a Barca. A da burin Flick shine ginawa Ansu Fati ƙwarin gwiwar shi, amma rauni ya hana, inda ya zama tasgaro ga wannan buƙata. Fati a yanzu bai da shirin sauraron kowace irin tayi ce daga kowace irin ƙungiya. Ya ce yana son ya zauna a Barca domin nuna wa duniya baiwar da yake da ita. Shin kuna ganin Ansu Fati zai dawo cikin ganiyarsa kamar da? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana, a huta lafiya. A jiya ne tawagar 'yan wasan Barcelona suka dawo ɗaukar atisaye a Ciutat Esportiva, wurin da Barcelona suke ɗaukar atisaye a Barcelona, inda 'yan wasan suka nuna gwaninta tare da ƙwarewa wajen ɗaukar atisaye tare da nuna farin ciki a fuskokinsu duba da nasarar da suka samu akan Benfica.
'Yan wasan duk da suke da lafiya sun samu halartar wannan atisaye, ciki kuwa har da ɗan wasan da bai buga ba kuma ya samu shiga tawagar, wato Ansu Fati. Yana fatan ɗan wasan zai ci gaba da samun atisaye da Barca tare da nuna wa Flick abin da zai iya yi domin ci gaba da bashi dama a wasannin da Barca take bugawa a nan gaba. 'Yan wasan dai sun ƙara jaddada cewa za su yi duk mai yiwuwa domin ganin sun ba wa mara kunya a wannan kakar wasan ta bana. Duba da matakin da Barca take kai yanzu, tana na biyu a gasar Champions League na bana, yayin da kuma take mataki na uku a gasar La Liga. 'Yan amana, shin me kuke ganin ya kamata Hansi Flick ya yi domin ganin ya dawo da Barcelona kan karsashinta a gasar La Liga ta bana? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana, na gode, a huta lafiya. Mai horar da Barcelona Hansi Flick ya buga wasanni guda 20 a gasar La Liga.
Shi ma Xavi a wasan shi guda 20 ya yi ƙoƙari daidai yadda ya kamata. Yanzu za mu haɗa tsakanin Hansi Flick da Xavi mu ga wane ne fi ƙoƙari, 'yan amana, ku yi alƙalanci. A cikin wasanni guda 20 da Hansi Flick ya buga da kuma wanda Xavi ya buga, Xavi ya yi nasara sau 14, shi kuma Hansi Flick ya yi nasara sau 12. Sai point da kowanne ya samu. Xavi yana da point ko kuma maki 46, yayin da Hansi Flick yake da maki 39. Hansi Flick ya zira ƙwallaye guda 52 da ƙungiyarsa, yayin da Xavi ya zira ƙwallaye guda 42 da ƙungiyarsa. An zira wa Xavi ƙwallaye 17, sannan Hansi Flick an zira masa ƙwallaye guda 23. Sannan a matakin La Liga, Xavi yana mataki na biyu a wasanni guda 20, yayin da Hansi Flick yake mataki na uku a wasanni guda 20. Sannan darajar kowace ƙungiya a ƙarƙashin masu horarwa shine, a ƙarƙashin Hansi Flick darajar Barca ta tashi zuwa euro biliyan 1, yayin da a ƙarƙashin Xavi darajar Barcelona take a euro miliyan 679. 'Yan amana, a cikin waɗannan masu horarwa, idan aka ɗauki wasanni guda 20 na kowanne, shin wane ne ya fi ƙoƙari? Na gode, a huta.
Tsohon ɗan wasan na Barcelona Neymar ya yi batun ne a wani shiri mai suna On Action Your Diary, inda ya tattauna tare da nuna jin daɗinsa game da nasarar da Barcelona ta yi har da ci 5-4 a kan Benfica jiya, inda ɗan wasan yake batu da cewar akan wasan Barcelona na jiya, wasan jiya na Barca tabbas ya kamata a aje shi a gidan tarihi. 'Yan wasan Barca mazajen gaske ne duba da yadda suka buga wasan, kuma sun sanya na ji alfahari da na bugawa Barca wasa. Akwai bambanci tsakanin bugawa Barca wasa da kuma waɗanda suke buga wasa domin karan kansu. Neymar ya ƙara da cewa duk wani ɗan wasan Barcelona yana buga ƙwallo ne saboda Barca, saboda martabar ƙungiyar yake buga wasa, sannan kuma 'yan wasan Barca ba sa sarewa har sai an hura tashi. Neymar cikin jin daɗi ya kalli sama tare da murmushi gami da ƙara faɗin, tabbas a jiyan sun tuna min da shekarar 2017 da muka dawo cikin wasanmu da PSG. Na san me suke ji a lokacin da suka cimma wannan nasarar. Tabbas sun cancanci wannan nasarar. Neymar ya ci gaba da cewar, in dai magana ake ta dawowa cikin wasa yayin da aka cire rai da mu, ba mu da na biyu kuma ba ma gamsuwa da wani abu idan ba nasara ba. Ina alfahari da su tare da alfaharin cewar Raphinha ɗan ƙasar mu ne. Raphinha shine goban Brazil kuma tabbas shine goban Barcelona. Neymar ya karkare da cewar ina fatan za su lashe kofin zakaran nahiyar Turai, wato Champions League. Hakika mu masoya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mun yi kewar kofin. Wannan tawagar 'yan wasan suna da ƙwarewa da za su iya lashe kofin, in ji Neymar. Me za ku ce akan wannan batu, 'yan amana? A huta lafiya. Tsohon ɗan wasan Barcelona Thierry Henry ya bara game da nasarar da Barcelona ta yi a kan Benfica da ci 5-4 a wasan jiya, inda tsohon ɗan wasan na Barcelona ya ce wannan nasara da Barcelona ta yi tabbas nasara ce mai kyau. To amma fa ya kamata Barcelona ta sani cewa ba abu bane mai kyau da har zaka bari wai a zira maka ƙwallo guda huɗu a cikin ragarka, saboda a matsayinka na wanda kake fatan ganin ka ɗauki champion, dole ne ka yi ƙoƙari ka rage shigar ƙwallon ragarka domin ka yi nasara. Ya gargaɗi Barcelona akan da su kula nan gaba domin kada su bari a dinga zira musu ƙwallaye masu tarin yawa kamar haka. 'Yan amana, me za ku ce? Shin maganar da ya gaskiya ne ko kuwa akwai wata magana a ƙasa dai? Ku bayyana mana ra'ayi.